Ya faru. Ashe wa'azi, faɗakarwa abu ne mai kyau, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Karantar da al'umma addini, faɗakar da su, dole sai da wannan sannan gari zai kyau. In babu wannan, gari ba zai kyau ba. Da haka dole a samu malamai masu jin tsoron Allah, masu ƙoƙarin juriya da karantarwa da wa'azantarwa. Duk abin da za su fuskanta na wahala, su tuna cewa suna cin gadon annabta ne. Ladan da Allah ya musu tattali a gobe kiyama ba kankani ba ne ba. Dama in dai za ka yi wa'azi, ba yanda za a yi ka ji daɗi, sai fa in ka ji daɗin to kuma zuwa yi, amma dai ba dan hanyar ce take jawo jin daɗin ba. In za ka yi wa'azi, ba yanda za a yi a soka. In ka ga an soka, faruwa ta yi, Allah ya so ya karrama ka aka soka din. Amma shi wa'azin baya jawo a soka, sai dai jawo a tsane ka. Gwargwadon yadda za ka tsage gaskiya, gwargwadon yadda za a tsane ka. Kuma wanda za su kowa tsane ka su ne mala'u. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Idan an ce mala'u, wanda kuɗin su yafi na sauran yawa, mulkin su yafi na sauran yawa, mukamin su yafi na sauran yawa, fada ajin su tafi ta sauran yawa, da wahala mai wa'azi ya samu goyon bayan dukkanin mala'u. Ya iya samun goyon bayan wani ɓangare na mala'u, sauran kuma ba su yarda ba. To kuma duk waɗanda suke mala'u, saboda kuɗi da mulki da faɗa aji da ake da su, suna yi wa mutane da dama kwarjini, sai mutum ya kasa faɗa musu gaskiya. Sai in Allah ya arzuta shi da taurarriyar zuciya, wadda idan zai abin nan, idan zai faɗi magana kawai sai ya yi ƙoƙari ya zama makahon minti 5. Ka san shi makaho, saboda idan sa a rufe yake, baya ganin kowa, shi ake gani, baya jin kunya ya faɗi komai. Idan ya so bayan ya faɗa ya buɗe idan, ko ba haka ba?